Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 20. Muna cikin haka na ji isowar Mama tana faɗin lallai yau za a yi wacce za a yi. Buɗe man ƙofar in ga abin da yake ciki, in bai tashi ba ai sai dai in haɗa ku za a yi a haɗa su gaba ɗaya. In kuma na yi sa'a ya tashi to uwata za ta ci gari. Gari na wayewa kuma zan tattara ta koma ɗakin uwarta. Gwan-gwan-gwan! Duka suke yi da iyakacin ƙarfinsu, na yi matuƙar tsorata don ji nake yi tamkar za su ɓalle ƙofar su shigo. Don haka na tsallaka can bayan katifar na maƙure. Ado ya tashi zaune, na yi matuƙar ƙara tsorata saboda ganin da na yi tamkar zai buɗe ƙofar ne, saboda yawan kiran da Mama ke mashi. Adamu! Adamu! In kana nan amsa mana in ji ka. Cikin ƙarfi ya ce, lafiya ta ƙalau Mama, je ki gida kawai sai da safe. Da ƙyar ta haƙura ta tafi saboda ganin da ta yi ya ƙi yarda ya buɗe ƙofar. Har gari ya waye ban tashi daga inda nake takuren ba. Yayin da shi kuma Ado ya koma falo ya zauna. Ban san me yake yi ba sai da na ji an yi kiran sallar farko. Ban ga shigowar shi don yin alwala ba. Lokacin ne na miƙe da ƙyar na tashi saboda ciwon da jikina ni ma ke yi min. Na leƙa shi yana zaune ne kan kujera, ya kuma kwantar da kanshi a kan masaƙalin kujerar, ya kuma ɗora hannayen shi duka biyu a kan nashi alamar dai ya addabe shi da ciwo. Durƙusawa na yi da gwiwoyina duka biyu na ce mishi ka yi haƙuri abin da na yi maka. Da iyakacin gaskiya ta haƙurin kawai nake ba shi ba tare da wani tunani ba. Don na riga na tsorata na kuma yi nadamar ɗaukar wannan mummunan shawara da na yi. Na yi amfani da ita da Ado bai farfaɗo ba da wanne hali zan shiga. Ba abin da Mama za ta yi ne matsalata ba, girman laifin ne na tsorata da shi. Ka yi haƙuri. Bai amsa ba bai kuma motsa ba daga yanayin kwanciyar tashi. Shiga masallacin da ya ji an yi shi ne abin da ya yi dalilin miƙewar shi ya nufi banɗaki. Sai da ya yi wanka sannan ya yi alwala ya fito ya yi raka'atanil fajr. Sannan ya yi sallar asuba ya idar yana jan carbi, ni ma na idar na shafa Fatiha. Sannan na kalle shi na sake ce mishi ka yi haƙuri ka ji. Bai kula ni ba. Aka soma buga ƙofa da ƙarfi kamar na jiya da daddare. Gwan-gwan-gwan. Ya miƙe ya buɗe. Mama ta shigo da ɗamarar gyale a ƙugunta riƙe kuma da sharɓeɓiyar dorina a hannunta. Na yi maza na ja can baya na maƙure a jikin bango sai famar kaɗuwa nake yi. Don in ta soma duka na yau ban san wanda zai ƙwace ni ba. Tunda shi ma Adon bai huce ba daga mummunan abin da na yi mishi. Yau za ki gamu da ni, yau za ki san Bakko miya ce. In ma uwarki ce ta turo ki ku kashe min shi to za ku san ƙarya kuke yi. Yau zan yi maganin ki ke da iyayenki masu koya miki mugun abu. Mai ya faru Mama? Ya yi maganar cikin natsuwa. Ta ɗago ido ta kalle shi kamar za ta yi mishi magana sai kuma ta fasa. Wataƙila don ganin da ta yi tamkar ɓata lokacinta za ta yi. Don haka ta zabura ta ɗago bulalar da niyyar sharɓa min, ni kuma na takure ina sauraron ta, inda zan ji saukarta. Sai kawai na ji shiru. Mama ta yi maza ta waiwaya don ganin abin da ya riƙe mata bulalarta ta baya. Ta ga Ado a tsaye da bakin bulalar a hannun shi. Sake min bulalata. Ta yi mishi maganar cikin tsawa. Nan da nan ya yi hakan tare da faɗin na saki Mama, amma ki yi haƙuri kar ki ce za ki taɓa ta. Ai in mun yi faɗa ba rama min za ki yi ba, ni ma da kaina in kin bar ni zan rama, ai ba fin ƙarfina ta yi ba. Ran Mama ya kai matuƙa wajen ɓaci, da ta gane ba zai bar ta ta buge ni ba. Ta shiga zage-zage tana haɗawa har da shi a ciki. Ki yi haƙuri Mama. Kar ka sake ba ni haƙuri, ta yi maganar cikin tsawa da fusata. Ki yi haƙuri Mama, ya sake ba ta haƙuri. A hankali kuma cikin natsuwa da nuna ladabi har ta ɗan sassauto ta yi kamar za ta juya ta fita. Mu je gida yanzu, ina zuwa Mama. Kamar ta yarda za ta yi hakan sai kawai na ga ta juyo da iyakacin ƙarfinta ta ɗaga dorina za ta sharɓa min. Da sauri ya sake kama dorinar ya riƙe. Ta sake juyowa tana kallon shi cikin ƙarin fusata. Za ka riƙe min bulalar ne kuma? Cikin natsuwa ya sake ce mata, mace a gidan mijinta Mama ya kamata a ce tana da 'yancin walawa. Hukuncinta ya zamo a hannun mijinta ne kawai, ba wai duk wani wanda ta yi wa wani abu ba sai kawai ya zaro bulala ya ce zai buge ta ba, ba tare da ya sanar da mijinta ba. To ai nan ba gidanka ba ne, balle ka ce na mijinta ne. Cikin hanzari ya ce haka ne. Mama ta ci gaba da maganganun gidan mijina ne, ni na ga dama, kai da ita kuke zaune a gidan. Ita ɗin kuma ni na ga dama na ce a baka ita. Ko nawa ka kashe a cikin hidimar auren? Ya ce babu. Ta ce to babu inda za ni yau sai ka rubuta takardar ka sake ta. Tukunna tun da dama komai akan alƙawari muka yi shi da kai. Ya ce haka ne. To ki je gida ina zuwa. Ta sake faɗin babu inda za ni. Ai gidan mijina ne, in na ga dama na ce a nan ɗakin zan kwana kana da yanda za ka yi da ni ne? A hankali cikin natsuwa ya ce mata babu.
Ya waiwayo ya kalle ni a inda nake takure ya ce min shiga ciki. Na yi maza na tashi na shige cikin na bar shi a nan, don yin hakan ya fiye min sauƙi a kan zaman da nake yi a cikinsu. Ina ganin abin da ke faruwa. Ina so ta bar min gidan a yanzu tunda na mijina ne. Ya ce ai na ji Mama, amma na roƙi arzikin ki ɗan yi haƙuri kaɗan ki ɗan saurare ni. Ba wani lokaci mai tsawo za ta ɗauka a cikin gidan ba. Mama ta sa kai ta fita. Shi ma Ado ya koma ya zauna a kan kujera. Ni kuma ina can cikin ɗaki maƙure wuri ɗaya. Ƙirjina sai famar bugawa yake yi ɓal-ɓal-ɓal. Saboda ban taɓa ganin abin da ya firgita ni irin na jiya da yau ba. Ado da Mama suna kace na ce bayan kowa ya san kullum Ado a kan bin umarnin Mama yake. Wajen ƙarfe 8:30 na gan shi yana shiri kamar in tambaye shi ina za shi, sai kuma na fasa. Saboda yadda fuskar shi take ɗaure, ga shi kuma dama ban saba yi mishi irin waɗannan tambayoyin ba. Yana fita daga gidan na koma can cikin ɗaki na zauna ina tunanin in yanzu Mama ta shigo ko yaya zan yi da ita oho. Sai kawai na ji sallamar Hajiyar Giyaze, da sauri na fita na je na tare ta. Tana riƙe da food flask ɗin da aka kai mata abinci a hannunta. Na sa hannu na karɓi food flask ɗin tare da faɗin, ga ni ga ki, amma ba ki taɓa shigowa ba sai yau. Don na kai miki tuwo kin ji miyar amaryar mai zaƙi shi ne kika kawo min food flask. To bari yau ma zan sake aiko miki da wani tuwon don gobe ma ki sake shigowa ki kawo min kwanon. Ta yi murmushi ta ce, oh oh oh, ni ba don kwanon ki na shigo ba. Zuwa ne don mai gidan ya ce min in zo in zauna mishi a gidan kafin ya dawo. Cikin zuciyata na gane abin da ya sa Ado yin hakan. Shi ma tsoro yake kar bayan shi Mama ta shigo ta same ni ni kaɗai. Muna zaune da Hajiyar Giyaze mu biyu hira muke yi. Bayan na yi mata abin karyawa ta karya ta ƙoshi, sai sakutan haƙoranta take yi da tsinken sakace, a dalilin farfesun kazar da ta sha. Sanin da na yi cewar tun asali dama can Hajiyar Giyaze tana son innata tana kuma matuƙar so na, ya sa ni sakin jiki da ita sosai. Har na kwashe bayanin duk abin da ke tsakanina da Ado, da abin da ya faru daren jiya da abin da ya sa ya turo ta ta taya ni hira. Duk da na gaya mata, don kuwa neman abokin magana nake yi saboda damuwa ta yi min yawa. Hajiyar Giyaze ta yi min wani lalataccen kallo ta ce, to abin da ya rinƙa yi wa uwarki ba sa shi aka yi ba, yanzu ma kuma za a sa shi ya yi ne? Ba ga shi nan ba a yanzu kullum yana kai kawo a tsakani kuma da ban sani ba ai na san ba da gangan yake yin abin da yake yin ba. To kuma in ban da shirmenki, da ka yi cuta ka cuci abokin zamanka ai gara shi ya cuce ka, tunda babu wani abun da ba a yin sakayya a kan shi, musamman ma a ce shi wannan abin kan lamarin aure ne. Yanzu a ce innarku ba ta soma ganin sakayya ba, innarku fa surkaye uku ta yi rana ɗaya, wane arziki ne ya wuce wannan? Kuma kana ganin ta ma a cikin gidan ai ka san walwalarta ma ta ɗan sauya, jinin jikinta ma ya soma dawo mata, saboda wahalarta ta soma raguwa. Ga shi yanzu kullum za ka ganta a wadace cikin harka. Ni a zatona ma na ce ko mijinki ne oho. Na ce anya shi ne kuwa surkayen nata waɗancan ɗin ai dukansu 'ya'yanta ne. Ta gyaɗa kai ta ce oho ban sani ba, amma ina ganin mijinki ma yana cikin ai ni ba yarinya ba ce. Na ce haka ne Hajiya. Hajiyar Giyaze ta gyara zama ta ce to ko wannan tijara da ja'irar yarinyar nan mara kunya ta yi wa babanki da wannan mata shekaran jiya, in ban da alhakin innarku da ya kama su me ya kawo hakan? Na maza na ɓallo ɓarin goro na miƙa wa Hajiyar Giyaze. Ta shiga goga shi a magogin goronta tana watsa shi a bakinta. Ni kuma na ƙara mannewa da jikinta kafin na ƙara tambayar ta, me ya haɗa su ne Hajiya? Ta ce, in ban da iya shege, mene ne wai? Kama su tai suna yin wani abu ranar girkinta, bayan kuma dama da nata girkin da natan duk ita kaɗai aka haɗawa. Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin yanayin jin kunya. Cikin zuciyata dai cewa nake yi lallai yarinyar nan da kafirin iya shege take. Yanzun nan babana ta yi wa irin wannan iya shegen. Ita kuwa Hajiyar Giyaze babu ruwanta sai bayaninta take yi. Amma da maganar ta zo wurina na gaya musu dukansu ita mijin nata, na gaya musu dama gulma da munafurci ne ya sa ku yin hakan, don ku cutar da Binta, to ga shi nan abin ya koma kanku. Ni kam ban yarda na tofa cikin wannan zancen ba, illa iyaka dai na amsa sallamar Hajiya 'yar dubu. Ita ma riƙe take da food flask ɗina a hannunta, na kalle ta na yi dariya na ce, ke ma kwano na kika kawo min? Ta ce, o'o wane kwano ne zai fiddo ni a ruwan nan? Uwarki ce ta yi wa malam waya ta ce mishi wai mijinki babu lafiya. Gabana ya yanke ya faɗi. Me inna ke nufi da wannan wayar da ta yi, kar dai ita ma zafina take ji. Ina yake yanzu ko yana ciki ne a kwance? Ta yi tambayar bayan sun gama gaisawa da Hajiyar Giyaze. Sun yi wa juna bangajiyar biki.
Har tana faɗin ai ban san kina nan ba Hajiya da na zo miki hira. Hajiyar Giyazai ta ji daɗin hakan da ta gaya mata. Ta kwashe zance duka ta yi wa Hajiya 'yar dubu. Har da yi wa bayanin kwaskwarima na ce a Hajiya. Kai in faɗi abin da zan faɗa Hajiya 'yar dubu ta daka min tsawa. Ke tafi can ki bai wa mutane wuri. A kan zai taɓa ki ne kika kwantar mishi ƙarfe kina neman kashe shi? To zauna ya bar ki ba shi kenan ba, sai ki rinƙa jiƙawa kina sha, ko ki kai inda za ki kai. Hajiyar Giyazai ta ji takaicin maganar. Ta ce a'a Hajiya wannan ai ba zancen da za ki yi wa yarinya ba ne. Sai ki yi mata faɗa kawai irin wanda ya dace da ita. Ran nan cikin dare na yi wa Inna waya don in gaishe ta. Ba ta ɗauka ba kamar yadda dama kullum nake mata. Washegari ma da sassafe na kira ta ba ta amsa ba. Ga shi kuma ina ji ta bugo waya ta gaida Ado da jikin shi. A zuciyata na ce to me na yi wa Inna? Mai babban allo ya zo gaida Ado wai da jiki. Ya gaya mishi ga ni nan zuwa zai turo ni don in gaishe shi amma na je zauren shi ma ban same shi ba ya tafi. Na dawo ɗaki na zauna zuciyata ta kai matuƙa wajen ɓaci. Me na yi musu? Me na yi kowa yake fushi da ni? Ban san yadda aka yi ba kawai na ji hawaye suna zuba a idona. Kuka na soma yi sosai. Ado ya juyo ya kalle ni, mai ya same ki Humaira? Me ya sa ki kuka kuma yanzu? Ko kuma kin tuna da irin takurawar da nake yi miki ne? Rarrashin da yake yi min ya sanya ni buɗe baki na ce mishi ban san dalili ba ne. Kowa sai jin haushina yake yi. A hankali ya ce min haba Humaira kowa fa kika ce kenan har da ni cikin masu jin haushin naki? Na gyaɗa kai na nuna alamar i har da shi. Ya ce ni ba na jin haushinki, ina dai so ne kawai in ɗan riƙa danne zuciyata. Ina yin haƙuri kar in rinƙa yawan sakin jikina ta yadda zan yi ta sa rai a kanki. Ina matsa miki tunda na gane da gaske kike yi ba kya son haka ɗin. Ban tanka wa zancen nashi ba, iyaka dai na riga na sa wa zuciyata wani al'amari. Tunda na gane har da Inna cikin masu fushi da ni a kan Ado. Ba ta lura da irin tasa Ado a gaba da Mama ta yi ba kan san lallai Adon ya sake ni. Kwana wajen 4 a jere daga wurin Inna ake kawo wa Ado abincin dare. Na kuwa gane hakan ne a dalilin Sa'adatu da ke kawowa. Da ganin irin kwanukan da ake zubo mishin kuma ka san ba ƙaramin girma Adon yake da shi ba a wurin shi. Yana gama cin abincin in ya gama abin da zai yi zai ƙudundune kan 'yar kujerar da ke falon, ya yi kwanciyar shi. Iyaka dai bai cika yin barci ba. Bini-bini kuma zan gan shi yana jiƙa jar kanwa ko wani abin yana sha. Ran nan cikin dare ruwan sama mai ƙarfi ne yake sauka kamar da bakin ƙwarya. Ina kwance can cikin ɗaki a kan katifata bayan na shafa jikina da mayuka masu ƙamshi da ƙara laushin jiki. Sai da na feshe jikina sosai da turare mai sassanyar ƙanshi, sannan na shige cikin bargona na ruhu. Ina jin yadda ruwa ke sauka da kuma sauraron tsawar da ake yi ina mai karanto addu'o'in da ake yi lokacin saukar ruwan sama. To masu saurare.